Mikiyar albarka mai gani har hanji. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa ta cikin wasiƙar mikiya da bata aikewa sai ta yi hange irin na mutanen dauri. Bayan bibiya da bincike domin tara ƙwararan hujjoji gudun abin da ka iya kaiwa ya komo, ko da dai a wasiƙar yau ta tsaya tsayin daka domin ganin ta lasa ɗanɗanon zama tsumagiyar kan hanya da akan ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Mikiya ta ce wajibi na yi ɗamara akan abin da na gani da idanuna, musamman a wannan kaka da idanun masu neman kujerar madafin iko suka rufe ruf domin ganin buƙatar su ta biya. Allah sarki, wato abin mamaki ganin yadda ake kare jini biri jini musamman wajen yaƙin neman zaɓe, tare da ƙoƙarin shigo da sabon salon fashi da makami da ake neman yi wa gurbin zama, na yadda wasu 'yan siyasa kan ɗauko hayar 'yan sara suka musamman a yayin da suka tafi yaƙin neman zaɓe. Babu shakka wannan lamari na baiwa mikiya mamaki yadda ake tare manyan tituna irin na Kanon Dabo mai lakabi da Jalla Babbar Hausa, tumbin giwa da ta shahara wajen kasuwanci da zaman lafiya, sai dai wasu na neman shigo da sabuwar annoba da ke neman zama alaƙaƙai, kuma kowa ya zuba idanu ya yi shiru, babu mai cewa uffan a kai, musamman masu faɗa a ji ko masu ɗaukar mataki na doka, duk da dai dokar ce ke da baibaye da kowa. Anya za mu ga daidai a ce waɗanda ke neman shugabanci ke bayar da lasisin ƙwace da fashin wayar talaka rana tsaka, har ma da yi wa mutane rauni ko masu rasa rayuwa? Mikiya na ce ban ga abin zaɓa a wannan bagire ba, tun daga yadda suke gudanar da salon yaƙin neman zaɓen su, babu mutunta rayuwa ko lafiyar talakan da ake son mulka. Batun da mikiya ta kasa zaune ta kasa tsaye a kai, ta ce sai ta amayar da abin da yake ranta, duk da cewar masu yi har da masu uwa a gindin murhu da ba sa kwana da yunwa ba. Amma kam salam sam sam bai yi kama da na mutane nagartattun da za su yi jagoranci ba. Da rana tsaka bayan kammala yaƙin neman zaɓe ake tare manyan hanyoyi a babban birni irin na Kanon Dabo a aikata fashi da makami, duk da idanun masu doka da bincike da kuma kama da ɗauri na kallo, amma hakan ba zai sa a ɗauki mataki a kai ba. Waɗanda ke wannan ɗanyen aiki ba kowa ba ne illa 'yan siyasan da ke ɗauko matasan banza matsayin haya a biya su, sannan a sahale musu yin ɗanyen aiki bayan kammala gadin tallan manufofin da ba shine jadawalin abin da suka shirya bayan sun samu mulki ba. To kuwa in dai haka siyasar za ta koma kenan, idan an zaɓe ku rayuwa da dukiya da lafiyar bayan Allah ba a bakin komai yake a wajen ku ba? To bari na koma da baya da baya zuwa wajen malam talaka wanda ƙuri'arsa ake nema, kuma saboda duhun kai ka je ka zaɓi wanda ya sahalewa zunzurutun matasa masu makami su afka maka ko ɗan uwanka, su karshi ko su ƙwace abin da ke hannunsa, kuma ka zo kana kumfar baki a kan su? Ni dai ban ga abin fita a zaɓa ba muddin irin waɗannan ne ke tsayawa takara domin mulkar rayuwar al'umma. Yo ko dabba ake yi wa haka, ya kamata mutane ku hankalta domin samar da mafita a gare ku. Tabbas wanga batu sai na furta, ko da igiya za ta yi saura bayan kanan naɗe ni, iko da buwayar mahalicci da na dogara da shi zai kwance ni. Ku ga mutum ya fito tallan takara yana yawo kusufa kusufa ɗauke da matasan da ke zaman kashe wando, wanda kuma suka ƙware wajen ɗaukar makami, duk da rakiyar masu ɗamara sarakan bincike sun ji amma su ƙi ji, kuma su gani amma su ƙi gani, ko da yake aikinsa an ce bisa umarni ne, sai abin da aka ce su aikata za su aikata ko da ba akan daidai ne ba. To wannan ake kira demokaradiyya? Ya kamata talaka ka hankalta, ka tsaya ka nutsu tsaf. Duk wanda ya yi hayar 'yan banga har ake sara suka bayan shela tare da ƙwace wayoyin hannunku, ku ƙaurace wa zaɓensa kowane ne. A ƙarshen wasiƙar tawa nake tunatar da cewa kai fa mai mulki bawa ne na mutane da kake mulka ko kake son mulka. Suke da ikon sakawa da hanawa a kanka, ba wai abin da kaga damar damawa ka ce a sha ko babu daɗi ba. Mako mai zuwa akwai saƙo na gaba, sai ku biyo ni domin karɓa a kafar yaɗa labarai ta matashiya da ta shahara wajen tsage gaskiya ko mai ɗaci, har take yaɗa shirye-shirye a iska ya zo muku ko kuna bangon duniya. Mikiyar ku ce mai albarka, addu'ar ku ita ce abin alfahari na, da ita nake samun ƙwarin gwiwa irin wanda na rubuto saƙon nan har ma na kawo ƙarshe a wannan lokaci nake muku sallama da fatan alheri a gare ku. Bissalam.